Yanzu haka ga nan cikin restaurant kina, wurin cin abincin nawa. Ƙarfe 1 na dare ban safka ba. Kuma ƙohoyi a buɗe suke, duk wanda zai taimaka min da bashi daga baya in biya shi in faɗaɗa kasuwanci na, hannu a buɗe suke. A baka da Isa Musa.
Fitaccen ɗan gwagwarmayan nan kuma shugaban matasa a jamhuriyar Nijar, wato Aba Khalid, ya ƙara yin bayani dangane da mashahurin mai kuɗin nan kuma attajirin jamhuriyar Nijar wanda ya alƙawarta mai kujerar Makka domin zuwa gudanar da aikin hajjin bana. Aba Khalid wanda ya bayyana cewa ba kujerar Makka ce ke da muhimmanci a rayuwarsa ba, abin da ya fi buƙata shine a bashi waɗannan kuɗaɗe da ake biya domin zuwa Saudiyya gudanar da aikin hajji, ya juya kuɗaɗen nan ta hanyar kasuwancinsa, wanda idan kasuwancin shi ta bunƙasa ya yi alƙawarin zai fara kai mahaifiyarsa Makka, daga bisani kuma inda hali shi ma ya samu ya je ya gudanar da aikin hajji. Aba Khalid wanda ya bayyana cewa yana da zuciyar ya ga ya gina kansa tare da matasa 'yan jamhuriyar Nijar, inda ya ƙara da cewa ba kujerar Makka ce mafi a'ala a gare shi ba, abin da ya fi buƙata ya samu jarin da zai gina kansa, ya dogara da kansa tukunna kafin ya je sauke farali. Sai dai daga baya Aba Khalid ya fuskanci tirjiya daga wannan mashahurin mai kuɗi wanda ya yi masa alƙawarin zai biya masa kujerar Makka. Shi dai Aba Khalid da ya nemi a bashi kuɗin nan ya juya su ta fannin kasuwancinsa, mai kuɗin ya ce to shikenan ya je zai neme shi. Tun daga wannan magana ta ka je zan neme ka ba a ƙara waiwaye Aba Khalid ba, wanda da ya gaji da jira ne ya fito ya wallafa saƙon bidiyo inda yake bayyana cewa abin da masu kuɗi ya kamata su dinga yi a jamhuriyar Nijar shine su tallafi matasa, domin idan suka tallafi namiji guda ɗaya, in Allah ya yarda zai taimaki matasa 10. Haka Aba Khalid ya wallafa a shafinsa na sada zumunta kamar yadda za ku kalla a cikin wannan bidiyon.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Fatan alkhairi ga al'ummar Nijar da Najeriya. Fatan alkhairi ga shugabanninmu, Allah ya haɗa kan wuri guda. Sunana Abu Khalid, ɗaya daga cikin 'yan gwagwarmaya na 'yan Nijar. Ina ma al'umma duka fatan alkhairi da fatan an yi sallah lafiya. Allah ya maimaita mana tabbaci lafiya. Al'ummar Nijar, yau zan muku wani bayani, ban so in yi bayanin ba amma saboda muhimmancin shi. Satin da ya gabata akwai wani mai kuɗi a nan Nijar, babban birnin Yamai, ya yi kira na a waya, ya ce mini, Abu Khalid yaro kana ƙoƙari, ka kawo fasfo ɗinka, bana hajin bana an biya maka, ka je ka sabke falali ka dawo. Sai na ce mishi, baba na gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya yawaita mana iri irinka. Sai na ce baba ina da bayani. Sai ya ce gobe ka zo ƙarfe 9. Na hau taxi na tayi inda yake ofishin shi, biron shi. Na ce mishi, baba wai makkan nan nawa ake taya maka? Ya ce miliyan 3.6 sefa, 3 million 600 mil. Sai na ce mishi, baba na gode, Allah ya saka da alkhairi, amma baba na ɗauki hoton ma'aikata ta, na buɗe wurin cin abinci na zamani, mai ba ni da ƙarfi, ba ni da jari in bunƙasa abubuwa. Sai na ce mishi, baba ga hoton wurin da na buɗe ma'aikata, restaurant na buɗe na zamani, wurin cin abinci na zamani. Na ɗauki ma'aikata matasa mutum uku, da ni huɗu muke aiki. Amma ba ni da jari, akwai abubuwa da nake buƙata, ba ni da firigo, ban da firish, ban da abin nan. Baba me zai hana miliyan 1.5 a raba ma marayu, a bani miliyan 2 in sayi abubuwan da nake buƙata in bunƙasa jari na, nan da shekara mai zawa in kai ma'aifiyata Makka, daga baya ni sai in tai. Saboda na nemi bashi, wa zai bani bashi in bunƙasa, in sayi kujeru, in siyo tabuloli, in siyo, in gyara wurin, in faɗaɗa shi. Saboda duniya duka ta sani, ana gani bisa rezo sosiyo, mutane daga nesa za su zo wuri na su siya abinci. Na nemi bashi ba wanda ya taimaka mani. Baba ka taimaka mini ta wannan hanya, ba zuwa Makka ba ne yake da muhimmanci a wurina yanzu. In gina kaina, baiwa in taimaka in dawo ana ce mini Alhaji ban da kokobo. Sai ya ce sai ya yi nazari, har yanzu bai ƙare nazarin ba, bai yi kira na ba. Maimakon ya kira na ya ce mini in baka zuwa Makkan baiwa sai in tura ma'aifiyata, har yanzu bai kira na. Saboda haka masu kuɗin mu ku gina matasa, kiran da zan ku gina matasa. Wanga wuri na yana da muhimmanci, a nan gaba ba ku san matasa nawa zan taimaka ma ba. Saboda haka muhimmancin wuri na in gina kaina shi yake da muhimmanci.
Gina kaina shi yake da mai. Yanzu haka ga nan cikin restaurant na, wurin cin abincin nawa. Ƙarfe 1 na dare ban safka ba. Kuma ƙohoyi a buɗe suke, duk wanda zai taimaka min da bashi daga baya in biya shi in faɗaɗa kasuwanci na, hannu a buɗe suke. A baka da Isa Musa.